بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar jiya, kamar yau, Allah ya sake dawo da mu a wannan wato center na Al-Amin Islamic Foundation na cikin garin Maiduguri domin gabatar da kashi na farko a cikin tallafi da ake yi wa wato marayu a wannan masallacin. Alhamdulillah, abin ba yau aka fara ba, sai ci gaba yake yi, kuma 'yan uwa suna taimakawa, Allah ya saka musu da alkhairi. To, abin da nake so in nan yi tsokaci shine mai gabatarwa ya nuna wannan abin da ake bayarwa ba wai abin da zai toshe bukatun marayun ba ne, sai dai a san cewa suna da 'yan uwa. Idan sun rasa iyayensu, to akwai wasu waɗanda suke tunawa da su kuma suna ƙaunarsu, shine suke tallafa musu da wani abu. Tunda abu a shekara tukun za a yi sau ɗaya, kai ma ka san abin ba wani abu ne mai yawa ba. To amma ba yawan abin ko kankantansa ba, mutum ya ji cewa kana nan ya damu da damuwarka ya fi abin da zai baka ɗin. Kuma kamar yadda a baya na ja hankali, marayu da kuke tare da su ɗin nan amana suke, kada a gallaza musu, kada a ɗora musu talla a ce ai ba abin da za a ci sai sun yi talla ko sai sun yi bara. Wayannan hanyoyi ne da za a nuna musu wanda ƙarshe ba za a ji daɗin shi ba. Kuma muna jan hankali ga waɗanda suke da hali a dangin marigayi, kada su yi sake da marayunsu, su kula da su, su taimaka musu, domin marayu idan suka samu kulawa, wasu za su fi ma masu iyaye ɗin wato himma da amfanin al'umma. Saboda haka akwai buƙatar wato a tallafa musu ta hanyar karatunsu, ta hanyar zamantakewa na abun rayuwa na yau da kullum da sauransu. Shi yasa ake nuna mana wato kullum idan mutum ya yi taimako ga irin wa'annan bayin Allah, to taimakon Allah yana tare da shi. Matukar mutum yana taimakawa marayun wani, to shi ma ran da ya mutu Allah zai kawo wanda zai taimakawa marayarsa. Wannan abu ne wanda yake tabbatacce. Saboda haka ‘ya'yanku ne, ku kuka haife su, ku kuka san zafinku, to amma dai a kiyaye wajen tarbiyyansu, a kula. Inda uba yana nan zai taimaka wajen yi ko bari, amma kada don babu uba kuma a yi sake yara su lalace. Allah ya ba mu ikon tarbiyyantar da su, kuma muna roƙon Allah ya gyara halayensu. Yadda aka tsara, za a kira namba ne, lamba ta ɗaya a kira. In mutum ya zo za a bashi wato kuɗin ɗinki da kuma kayan da aka sa a cikin jaka, sai ta koma gefe ta zauna har idan aka gama sai a yi addu'a a tashi.
A inda ta zauna nan za ta zauna kawai.
Na'am. Zan fara kaɗan ne kuma sai in bar ku sai ku ƙarasa kayan ku don ina da abubuwa. Lamba ta ɗaya, in kira suna? Ko ba sai na kira suna ba?
Ba sai an kira ba, wani ba.
Aisha Muhammad.
Mata nan dai.
Ni ne zan yi lancin?